Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 209 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 210. Mai Allah ta'ala ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Ubangiji ce hal yanzuruna, shin akwai abin da mutane suke jira ne? Illa an ya'tiyahum Allah, face Ubangiji ta'ala ya zo musu fi zulalin min al-ghamami, wato a cikin wani irin girgije, a wato ko kuma cikin waɗansu irin inuwoyi min al-ghamami na girgije, wal mala'ika, sannan kuma mala'iku ma su zo musu, wato a ranar tashin kiyama ke. Mutane babu abin da suke jira face zuwan ranar tashin kiyama, sawa'un sun shirya mata ko ba su shirya mata ba. Inna sa'ata la'atiyatun la rayba fiha. Lallai tashin kiyama abu ne da zai zo, babu makawa game da haka. A wannan rana Ubangiji ta'ala zai zo kamar yadda ya ba da labari, haka mala'iku ma za su zo kamar yadda ya ba da labari. Ubangiji ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi zulalin min al ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al amru. A lokacin an riga an zartar da al'amari, matuƙar sama ta kece, an ga wani irin girgije ko mala'iku sun sauka, Ubangiji ta'ala kuma zai zo zuwa da ya dace da shi. Dole mu yi imani da zuwansa, amma ba za mu iya yin bayanin kaifiyar zuwansa ba. A yaya zai zo, zuwa irin naka ko irin nashi ko irin nasu? A'a, zuwa da shi kaɗai ya san yanayin zuwan, amma tun da ya ba da labari dole a yi imani. Ina fata an fahimta. Wannan tana ɗaya daga cikin ayoyi da suke tabbatar da sifofi na Ubangiji ta'ala. Wannan sifa ce, sifa kuma ta fi'il, ba sifa ta zati ba. Da akwai sifatu zat, akwai sifatu fi'il. Sifatu zat kamar ji, kamar gani, kamar ilimi, duk sifofi ne na zatin Ubangiji ta'ala. Amma sifa ta fi'ili, wato sifa ta aikinsa subhanahu wa ta'ala, kamar saukarsa lokacin da 1/3 na dare ya rage a kowane dare, kamar yadda hadisi ya bayar da haka, ya ba da labarin haka, kamar zuwansa a ranar tashin kiyama, kamar yadda wannan aya ta yi bayani. Ina fata an fahimta. Dole mu gaskata zai zo, amma idan wani ya tambaye mu yaya, wani irin zuwa ne, a yaya zai zo, sai mu ce tambayar ka cewa yaya zai zo ko wani irin zuwa ne, ba mu da amsa, shi kaɗai bai wa kansa sanin yaya zai zo, amma tun da ya ba da labari dole a gaskata. Ina fatan kuna fahimta. Hadisi ya tabbata wanda Imam Tabarani ya rawaito cikin Mu'jam al-Kabir nashi, haka Imam Abdullahi dan gidan Imam Ahmad bin Hanbal a cikin littafin sa mai suna As-Sunnah. An rawaito hadisin wato ainihin daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi. Abdullahi dan Mas'ud daga manzon Allah, manzon Allah ya ce yajmu Allahu al-awwalina wal akhirina limiqati yawmin ma'lum. Ubangiji ta'ala zai tara mutanen farko da na ƙarshe a wani lokaci, wani wa'adi na wani yini sananne. Kiyaman mutane za su tsaya a tsaye cik 40 sanatan, gwargwadon kirgin shekara 40 na duniya. Mutane suna tsaye, yau mai kumun nasu da rabbil alamin. Lalle ranar tsayuwa ce. Shakhisatan absaruhum ila sama, sun daga idanunsu suna kallon sama, yantaziruna fasl al-qada, suna jiran azartar da al'amari, a tsara hukunci, kowa ya san matsayinsa. Qala ya ce wa yanzilu Allahu azza wa jalla fi dhulalin min al-ghamami min al-arshi ila al-kursi. Ubangiji ta'ala zai sauka bayan waɗansu irin inuwoyi na girgije daga al'arshi zuwa ga wurin da ake kira al-kursi. Al-kursi halitta ne cikin halittun Allah, yana sama, girmansa ya fi girman sammai da ƙasa gaba ɗaya.
Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. A sama da kursiyu kuma wato sai wani irin ruwa da yake riƙe da ruwan babu wanda ya sani. A sama da wannan ruwan sai al'arshin Ubangiji. Shine aya take wa kana arshuhu 'alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wato da tartibin kenan. Ubangiji ta Allah kuma yana saman duka, dan shi ya fi ƙarfin wani ɓangare na halittar sai kewaye shi, kamar yadda ya fi ƙarfin wani ɓangare na halittar sai ya masa rufi. Don haka baya cikin mutane, baya haɗe da mutane, baya haɗe da halittarsa, yana saman saman halittarsa gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Domin kasancewarsa al'aliyu abin da yake nuna wa kenan. Domin ya shafi uluwu sha'ani, ya shafi uluwu zati, ya shafi uluwul qadri fi qulubi ibadihi al-mu'minin. Uluwu sha'ani, lalle sha'aninsa ya bunƙasa, ya girmama. Uluwul qadari, matsayinsa ya bunƙasa a cikin zukatan wanda suka yi imani. Sannan uluwul zati kuma ya ɗaukaka da zatinsa a sama da halittunsa, duk halittun suna ƙasa da shi. Ina fata an fahimta. Waɗansu abin da yake ɗaure musu kai idan an yi maganan al'arsh ya daidaita akan al'arsh, sai su ɗauka irin daidaituwar malam Sa'idu akan kujera ko daidaituwa ta akan kujera. Wannan daidaituwa ce wadda take taktabil mumasa, gangan jikina ya taɓa kujerar. Allah akan al'arshi ba irin wannan bace ba. Yaya take ba mu sani ba, shi kaɗai bai wa kansa sani, ba bincike a kai. Ina fata an fahimta. Da haka da aka tambaye Imam Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, kaifa stawa, ya ce al-istiwa'u ma'lum wal kayf majhul wal iman bihi wajib was su'alu anhu bid'ah. Daidaitan Allah kan al'arshi ce sananne ne, kowane mai jin yare idan aka ce al-istiwa ya san da ake nufi a larabci. Yaya ya daidaita yake wannan babu wanda ya sani a duniya, shi kaɗai bai kansa sani. Imani da cewa ya daidaita yake ya zama wajibi. Ina fata an fahimta. Tambaya wani ya zo ya tambaya yaya aka yi daidaita yake wannan tambayar bid'a ce. Haka Imam Malik ya faɗa. Amma yanzu gobe sai wani ya ce Ja'far ya faɗa. Ko ba haka ba? Ni ko na ce Imam Malik ya faɗa. Ba sai a bincika ba a wani littafi ya faɗa. Kaga sai a ƙaryata. Amma tabbas Imam Malik ya faɗa. Tabbas Ummu Salama matar manzon Allah ta faɗa. Tabbas wato Rabi'atul Ra'ayi, Rabi'atu bin Abi Abdurrahman ar-Ra'ayi, Imam Malik shi ma ya faɗa. Dukkan bayanan su nan duka ba nan gurin mun sha karantawa mu jawo mu ce a littafi kaza, a littafi kaza, a littafi kaza. Amma idan an tashi ba a cewa wannan mai littafin ƙarya yake, ko kai da ka karanta littafin kuskure kai, sai da a ce Ja'far ya faɗa kuma ƙarya yake. Haka ne ko ba haka wani ba? Thumma yunadi munadin, sai mai kira yayi kira, ayyuhan nasu, ya ku mutane, alam tardaw min rabbikum, kin buku yadda ba da abin da Ubangijinku ya zartar? Wato Imam Tabarani ya ci gaba da ambatan hadisin da tsawon sa, dan hadisi ne mai tsawo, amma inda ya shafe mu, inda yake da alaka da ayar daidai inda muka kawo. Ina fata an fahimta. Al-Imam Ibn Kathir ya kawo wannan tafsiri, ya kawo wannan hadisi a cikin tafsirinsa. Imam Ibn Mardawayhi ya kawo wannan hadisi a cikin tafsirinsa daidai fassarar wannan aya, hal yanzuruna illa an yatihum Allahu fi zulalin min al-ghamami wal mala'ika wa qudiya al-amru wa ila Allah turja'u al-umur. Yazuwa ga Allah ne ake mayar da al'amura gaba ɗaya. Sal bani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ilawa mana, kam atainahum min ayatin bayyina, nawa nawa muka ba su na ayoyi bayyanannu. Ai mun ba su ayoyi waɗanda ya kamata su gaskata manzon da ya zo musu da wannan ayoyi, amma ba su gaskata shi ba. Wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu, dukkan wanda ya musanya wato ainihin ni'imar Ubangiji bayan ni'ima din ta zo masa. Abinda ake nufi da ni'ima a nan gurin annabta da Allah ya turo wani annabi da ita, a madadin mutum ya yi imani da ita sai ya yi musayar haka, shine ya karyata. Fa inna Allah shadidul iqab, lalle Ubangiji ta'ala mai tsananin ukuba ne ga waɗanda suka karyata ko suka kafircewa abin da ya turo kowane irin annabi da shi na ni'ima, ko abin da ya turo kowane irin annabi da shi na mu'jiza. Shine wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu fa inna Allah shadidul iqab. Ka karanta ayata gaba. Zuyyina lil ladzina kafaru al-hayatu
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Zuyyina lillazina kafaru alhayatud dunya, an ƙawata wa kafirai rayuwar duniya, sai suke ganin samun ta shine makwarar cin nasarar dan adam. Ya zai ya ci, ya zai ya sha, ya zai ya sami abin hawa, ya zai ya more, ya zai ya shakata, shine abin da aka ƙawata musu. Ba sa tunanin lahira. Wa yaskharuna min allazina amanu, har ma suna yin izgili, suna shakiyanci ga waɗanda suka yi imani. Idan ka yi riko da addini sai su yi maka dariya, su yi maka gwalo, su yi maka shakiyanci, shine yaskharuna min allazina amanu. Wallazina taqaw, waɗanda ko suka yi takawa, suka tsare dokokin Allah, yi na yi, bari na bari, fawqahum, to su ne a saman kafirai din yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama. An gane ko? Kamar yadda Allah ce fal yawmal ladzina amanu min al kuffari yadhakun ala al ara'iki yanzurun. To a yau fa waɗanda suka yi imani su ma za su rinka wa kafirai dariya, alal ara'iki, suna kan gadajensu na kasaita na ni'ima cikin aljanna, yanzuruna, suna kallon juna, ko kuma suna kallon kafirai ga cikin kaskanci, su ma suna musu dariya, su ma suna ramawa. Shine wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ubangiji ta'ala yana arzuta duk wanda ya ga dama bighairi hisabin, ba tare da lissafi ba ko ba tare da hisabi ba.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Ubangiji ta ce kanan nasu ummatan wahida, mutane da can sun kasance ummatan wahida, al'umma guda ɗaya. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin, sai Ubangiji ta'ala ya turo da annabawa mubashirina, suna masu bishara da gidan aljanna ga wanda ya yi imani ya aiki na gari, wa munzirin, kuma suna masu gargaɗi da jan kunne da gidan wuta ga dukkan mutumin da ya kafirce ma Allah ko ya saba wa dokokinsa. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Ubangiji ta'ala ya saukar da littattafai tare da su bil haqqi, da gaskiya, liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi, don kowane annabi yayi hukunci tsakanin mutane, ko kuma domin shi Allah din yayi hukunci tsakanin mutane fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka yi na saɓani. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, ya ce mutane sun kasance tsakanin zuwan annabi Adam duniya da kuma turo annabi Nuh tsawon karni ɗai-ɗai, wato ainihin har 10, shekara 1000 cir ana kan tauhidi, babu shirka babu kafirci. Shine ma'anar kanan nasu ummatan wahida, sun kasance al'umma ɗaya, addini ɗaya, abin bauta ɗaya, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Daga lokacin da aka samu tangarɗa shine mutanen da Allah ya turo annabi Nuhu a cikin su. Faktalafu, sai suka yi saɓani, fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin, sai Allah ya turo da annabawa suna masu bishara, suna masu gargaɗi. Ma'ana idan ka karanta kanan nasu ummatan wahida, zaka kaddara kalmar faktalafu sannan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina, domin haɗuwar kan mutane ba shine sababin turo annabawa ba, a'a rabuwar su ce ta sa aka turo annabawa. Ina fata an fahimta. Dan haka Ibn Abi Hatim ya ruwaito magana daga Ubay bin Ka'ab wajen fassara wannan aya, kana nasu ummatan wahida. Ubay bin Ka'ab ya ce kanu ummatan wahida haythu aradu ala Adam ko uridu ala Adam fa fatarahum Allah yawma idhin ala al-islam wa aqarru lahu bil ubudiyya. Mutane sun kasance akan aqida ɗaya, addini ɗaya, lokacin da aka bijiro da su suna matsayin kamar.
Kamar ƙwayar zarra a gadon bayan annabi Adam, Ubangiji ta'ala ya ɗabi'antar da su, ya ɗora su akan haske na fitra, akan musulunci. Yace da su: alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Duk duniya kowa ce lalle kai ne ubangijin mu abin bauta. Shine Ubangiji da kabe ce wa karru lahu bil ubudiyya, suka tabbatarwa da Allah cancantar abauta masa shi kadai ba tare da an hada shi da wani ba. Wa kanu ummatan wahidatan, mutane sun zama ɗaya, muslimina kulluhum, musulmai ne gaba ɗayan su. Sun maktalafu min ba'di Adam, bayan shuɗewar annabi Adam mutane suka yi saɓani. Sai ce wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi, ay anzala alkitaba inda al-ikhtilaf. Ubangiji ta'ala ya saukar da littafi ne bayan an samu saɓani, ba kafin a samu saɓani ba. Ma'ana kaga wannan fassara ce ta Ubay bin Ka'ab, wanda ɗalibi ne a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi ne. Ina fata an fahimta. Dan saboda haka yana cikin ma zaratan hafizan Qur'ani guda huɗu da manzon Allah ya ce khudul Qur'ana min arba: Salim Mauda Abu Huzaifa, Abdullah ibn Mas'ud, Mu'adh bin Jabal, Ubay bin Ka'ab. Zaratan hafizan Qur'ani, hadisin Bukhari da manzon Allah ce in za ku koyi Qur'ani ku koya a wurin waɗannan mutanen guda huɗu. Ga yadda ya fassara. Wannan sai wayar mana da kai cewa a ce idan har mutane sun samu saɓani, menene abin da zai gusar da sabanin da ke tsakanin su? Saukakken littafin da Allah ya saukar a zamanin su. In lokacin Annabi Musa ne, maganin saɓani a mayar da al'amari zuwa ga Taura. In lokacin Annabi Dawud ne, maganin saɓani a mayar zuwa ga Zabura. In lokacin Annabi Isa ne, a mayar zuwa ga Linjila. Idan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, a mayar zuwa ga alkitabu was sunna. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan kun yi saɓani cikin wani al'amari, ku mayar da shi zuwa ga Allah, ku mayar da shi zuwa ga manzon Allah. Mayarwa zuwa ga Allah littafinsa, mayarwa zuwa ga manzon Allah hadisansa ingantattu. Waɗannan su suke warware saɓani a tsakanin mutane, su suke gusar da dukkan wani abu da ke kawo al'umma su samu baraka a tsakaninta. In ka ga mutane kansu bai haɗu ba, to sun ki su koma kan alkitabu was sunna ne. Amma in sun koma kan alkitabu was sunna alal haqiqati la alal majaz, to lalle kansu zai haɗu, babu yadda za a samu saɓani. Ina fata an fahimta. Wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fihi. Ubangiji ta'ala ya saukar da littattafai, na ce alkitab littattafai saboda al'in nan jinsiyya ce, tastaghriqu jami' al-kutub al-munazzalati min as-sama, ya shafi dukkan littattafai da Allah ya saukar daga sama. Kowane annabi Allah ya turo masa da littafi don Allah ya hukunci tsakanin mutane dangane da abin da suka yi saɓani. Sai Allah ce wa maktalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Mutane ba su yi saɓani ba a cikin littafi sai bayan abin da aka zo musu da shi na hujjoji, baghyan bainahum, dan zalunci a tsakaninsu. Ma'ana Yahudu da suka saba, Nasara da suka saba, sun yi sabanin ne bayan zuwan hujja, amma kafin zuwan hujja kansu a haɗu suna jiran hujjar ta. Shine Allah ce lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Wato busu gushe ba, kansu ya haɗu, fata suke ina ma a turo annabin ƙarshen zamani wanda za a baiwa mafificin littafi dan mu haɗa kai mu da shi mu yaƙi waɗanda suke bautar gumaka. Amma lokacin da annabin ya zo kuma ya zanto bai fito a cikin kabilar su ba, sai suka yi adawa da shi. Ina fata mun fahimta. Fa hadallahu alladhina amanu limaktalafu fihi min al-haqqi bi idni. Sai Ubangiji ta'ala ya shirye da waɗanda suka yi imani limaktalafu fihi min al-haqqi, zuwa ga abin da mutane suka yi saɓani cikin sa na gaskiya, bi iznihi, da izininsa ya shiryar da mummunai. Waɗanda ko suka yi ta saɓani suka ke da aka ƙyale su kan saɓani. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Huraira, manzo Allah sai nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah. Nahnu al-akhiruna, mu ne na ƙarshen zuwa a kirgen al'umma, dan mu ne na ƙarshe, bayan mu ba wata al'umma da za a turo, ba wata al'umma sabuwa. Al-awwaluna yawm al-qiyamah, amma a ranar tashin kiyama mu ne na farko. Nahnu awwalun nas dukulan aljanna, nahnu awwalun nas dukulan aljannata, mu ne farkon waɗanda su shiga aljanna a ranar tashin kiyama. Bai da annahum utul kitaba min qablina, tare da cewa an ba su littafi kafin mu, wa utina alkitaba min ba'dihim, an ba mu littafi bayan su sun wuce. Fa hadana Allahu limaktalafu fihi min alhaqqi bi idnihi, sai Allah ya shiryar da mu zuwa ga abin da suka yi saɓani na gaskiya. Suka yi saɓani suka kibi mu, sai Allah ya shiryar da mu zuwa ga wannan abin sai muka bi, bi iznihi, da izininsa. Fa hadha al-yawm allazi hadana Allahu lahu. Manzo Allah ya faɗi wannan hadisi ya dace ranar Juma'a ne, sai.
Yace wannan yana cikin ranar da Ubangiji ya shirye da mu zuwa gare shi. Wannasu lana tabu'un, wato mutane za su yi mana biyayya ne a cikin sa. Gadan lil yahud wa ba'da gadin lin nasara. Yace gobe Asabar ta yahudu ce, jibi Lahadi ta Kirista. Yace amma mu wannan ita ce ranar mu wadda Allah ya shirye da mu, wadda su aka shirye da su ba su shirye zuwa gare ta ba. Ina fata an fahimta. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Ubangiji ta'ala yana shirye da wanda ya so ya zuwa ga tafarki wanda madaidaici. Ya Ubangiji, ka shirye da mu zuwa ga tafarki madaidaici. Don haka duk lokacin da al'umma ta samu saɓani, abin da zai kore sabaninta shine littafin da Allah ya sauka. Maganganun annabin wannan al'umma shine zai warware saɓani tsakaninta. Tunda annabi ya ba da labarin al'umma za su rarrabu, kuma annabtarsa ta tabbata dan gashi al'umma sun rarrabu. Domin da ya ce al'umma za ta rarrabu har kashi 73, duk gaba ɗaya ƴan wuta ne sai kashi ɗaya ne ƴan aljanna. Tabbatuwar annabtar shine sai a ga gashi al'ummar ta rarrabu. Domin mutum da zai iya karanta wannan hadisin ne ƴan al'ummar kanta a haɗe yake wata rabu ba, amma ta rabu har sama da 73 ɗin ba, ma'ana 73 manya-manyan kaso kenan. Amma ƙarƙashin kowane kashi kuma akwai rabe-rabe na cikin gida. Saboda ka'idar da muka karanta a baya ta fahimta wallahu fa inna ma hum fi shiqa. In mutane sun saba wa nassin da aka turo musu, to akan ƙaryarsu kuma kansu ba zai haɗu ba, sai sun saba tsakanin su. Ina fata mun fahimta. To kaga in har al'umma tana son ta koma zuwa ga abin da wato zai zama mata maganin saɓani, sai ta koma zuwa ga littafi, ta koma zuwa ga maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da aka tambaye manzon Allah dangane da rarrabuwar da yadda za a karkasu, sai ce gaba ɗaya ƴan wuta ne in ba kashi ɗaya ba. Kashi ɗaya ɗin da zai rayu aka ce su wani ne, ce ma kana ala misli ma ana alaihi yawma wa ashabi, wanda yake kan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. A ranar da annabi yayi wannan maganar yake wanda ya kasance akan abin da nake yau ni da sahabbaina. Akwai wani tafarki ba na annabin ba, akwai wata hanya ba ta annabin ba, akwai wata ɗariƙa ba ta annabin ba, akwai wata shiriya ba ta annabin ba. Yace wanda yake akan kwatankwacin abin da nake yau nake kai shi yau ne da sahabbai, shine kadai mutumin da zai shirya. To kaga bai kamata mu bi son zuciya ba, kar mu bata kan mu lokaci. Duk wani abin bi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kuma shi sai manzon Allah ya koya mana, wato duk yadda muka so shiriya, sai kuma muna roƙon Allah ya arzuta mu shiriya, ya yi mana gamdakatar, kar mu dogara da dabarar mu ko wayan mu. Da abin ba dabara ba ne, ba wayo ba ne ba. Za ga wani ya fi ka ilimi, ya fi ka shekaru, ya fi ka sanin ya kamata, amma yana nan akan bata, yana nan akan shirka, ko yana nan akan bid'a. Ga wani mai ƙarancin ilimi, mai ƙarancin shekaru, mai ƙarancin sanin ya kamata, Ubangiji ta Allah ya datar da shi zuwa ga kan sunna, ya datar da shi zuwa ga biyayya ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za ga wani ƙoƙarin sa ya ko jama'a ku zo a bi annabi, wani kuma ƙoƙarin sa ya yagewa annabi mu ya dan ya karawa kansa mabiya. To kaga wannan gamdakatar ne na Ubangiji. Shi yasa manzon Allah ya koya mana mu rinka yi a cikin qiyamul layli, a sallan dare, ɗaya daga cikin adiyatul istiftahi wanda Imam Muslim ya rawaito. Manzon Allah na cewa Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Yana cewa ya Allah, ya ubangijin Jibril, ya ubangijin Mika'il, ya ubangijin Israfil, ya masanin gaibu da kuma abin da yake sarari, kai ne wanda ya kagi halittar sama da ƙasa ba tare da ya ga samfuri a wurin wani ba, kai ne kake yin hukunci a tsakankanin mutane dangane da abin da suka yi saɓani. Don haka ya Allah, ka shiryar da ni zuwa ga gaskiya da izininka dangane da abin da mutane suka yi saɓani a cikinsa, don kai ne kake shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici, kai kake shiryarwa da wanda ka so zuwa ga tafarki madaidaici. Ma'ana kaga a nan gurin sai ka sallama, baka da dabara, baka da wayo, baka sani ba. Ya Ubangiji, an yi saɓani, ina roƙonka ka shiryar da ni zuwa ga menene gaskiya cikin abin da mutane suke saɓani a kai. Cikin mu waye cewa kansa adalci ya karanta wannan lokacin da zai yi qiyamul layl ɗinsa? Sunnar Manzon Allah. Da haka ya kamata kowa ya roki wannan. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu zuwa ga abin da yake shine gaskiya cikin abin da mutane suke saɓani. Ya Ubangiji, gaskiyar da muka fahimta ka dawamar da mu a kanta. Ya Ubangiji, idan mun fahimci wani abu ba daidai ba, ka nuna mana gaskiya don mu koma kan daidai. Ya kamata kowa ya wa kansa wannan addu'a. To amma idan mutum ya ɗauka cewa a'a, shi abin da yake kai ɗin nan ya riƙe kenan, to.
Kaga dama bai nemi hanyar yadda zai koma kan tafarkin shirya ba. Sai Allah ce:
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا، حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب.
Ubangiji ce: am hasibtum an tadkhulul janna, shin kun yi tsammanin cewa za ku shiga aljanna ne? Walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, misalin irin abin da ya shafi waɗanda suka shuɗe kafin ku ya zuwa yanzu ku bai zo muku ba. Kamar mun tambaya menene ya shafi waɗanda suke kafin mu, sai Allah ce masatumul ba'sa, tsananin talauci ya shafe su, wadarra, da cutuka a jikinsu, da laulayi da kamajika, wa zulzilu, an jijjiga su iyakacin jijjigawa, hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'a, har ka ji manzo da aka turo tare da wanda suka yi imani da shi suna cewa mata nasrullah, shin yaushe ne nasarar Ubangiji za ta zo? Sun faɗi haka dan suna a matsayinsu na bil adama suna da buƙatar zuwanta cikin gaggawa, ga shi ta yi jinkiri bata zo ba, amma ba wai dan ƙaryata zuwan nasarar ba, a'a, dan san ta zo da wuri. Mata nasrullah, sai Allah ce ala, ku saurara ku ji, inna nasrallahi qarib, lalle nasarar Allah subhanahu wa ta'ala a kusa take. Ma'ana wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuna Ubangiji ta'ala zai jarrabu bayan sa mummuni. Ba wai da mun ce mun yi imani ba shikenan sai mu samu kanmu cikin kwanciyar hankali da yaduwar arziki da rayuwa managarciya irin wanda muke. A'a, Ubangiji ta'ala yana jarrabar mutane don ya ɗaukaka matsayinsu. Alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Haka Ubangiji ta'ala ce, shin mutane za su yi tsammani sai a ƙyale su haka kawai dan sun ce mun yi imani ba tare da an jarrabe su ba? Lallai mun jarrabe waɗanda suke kafin su, haka su ma za mu jarrabe su. Ubangiji zai bayyana da su wane ne mummune na gari wanda duk yadda jaraba ta zo za su tabbata akan tafarki madaidaici, zai kuma bayyana da su wane ne makareta ba mummune na gari ba wanda idan wahala ta yi wahala za su janye su koma ba. Wannan shine hikimar jarraba. Da haka Ubangiji ta'ala ba zai ƙyale mutane haka ba. Waɗanda suka fi kowa matsayi su ne annabawa, ga shi Allah madaukakin sarki ya jarrabe su. Jarraba irin wadda wani lokaci har sai ma mutum ya kusan ɗebe tsammani, hatta idza stai'asa rusulu wa zannu annahum qad kuzibu ko kuzibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha wa la yuraddu ba'suna 'an al-qawmi al-mujrimin. Hatta idza stai'asa rusul, har manzanni kansu sun kusan ɗebe tsammani. Kila dai Allah bai so ya ɗauke wannan abun ba, ya so mu yi shahada ne a cikin wannan musibar, ba za ta kawo ta zo kenan. Manzanni da kansu wa zannu annahum qad kuzibu, wato sun sami yaqinin lalle mutanen su sun kare ta su. Ko wa zannu annahum qad kuzibu, wa zannu su waɗanda annabawa suka isar musu da sako na wahayi da kiransu zuwa ga tauhidi sun yi zaton annahum qad kuzibu, cewa annabawa ƙarya suka musu ba gaskiya suka faɗa musu. Har sai da aka yi wannan matsayin Allah ce ja'ahum nasruna fa nujjiya man nasha, sai nasarar mu ta zo sai muka tsamar da wanda muka so. Wala yuraddu ba'suna 'anil qaumil mujrimin, hakika ba wanda yake kautar da azabar mu kan mutanen da suke daga kan mutanen da suke azzalumai ko kuma kafirai. To don haka jarraba ta Ubangiji subhanahu wataala wato tana nan tare da bayan sa mummunai. Wani lokacin ta taba jikinka, wani lokacin dukiyarka, wani lokacin kuma a cutar da kai ta yadda zaka ji munanan kalmomi. Kaji ana zagin addinin ka, kamar yadda za mu yi ta gani a cikin jarida, yau wannan ya zagi addini, yau wancan ya zagi musulunci, kamar yadda muka faɗa bayan kwana biyu kwana biyu da suka wuce bayan ko wanda ya zo faɗa bakar magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma alhamdulillah musulmai mun nuna masa an nuna al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam la yazalu fi ashaddi baya mutuwa don ga waɗansu sun kona ofishin jaridar a Kaduna, Allah saka musu da alkhairi, wallahi sun kyauta, Allah saka musu da alkhairi.
Wannan zai nuna cewa lallai musulunci fa yana da mutanen da in an ce kullu za su ce ba ce su je su tsokano wani ba, amma jiya mun karanta fa mani tada alaikum fa ta do alaihi bi misli ma tada alaikum. Da haka wallahi waɗannan mutanen a wurina sun kyauta, Allah saka musu alkhairi, kuma ya kamata mu sa su cikin addu'o'in mu na wannan, Allah ya yawaita mana irin su. Wazuzulu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har ka ji manzo da wanda suka yi imani da shi suna cewa yaushe nasaran Allah. Allah zai ce ala, ku saurara ku ji, inna nasrallahi qarib, lalle nasarar Allah subhanahu wa ta'ala a kusa. Sai Allah ce
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Yas'alunaka suna tambayar ka ma za yunfiquna, menene abin da za su ciyar na dukiyoyinsu. Ko da yake a nan gurin ba wai tambaya ba ce na abin da za su ciyar, tambaya ce na wa za su ciyar, wane ne wajibi mu ciyar da shi a cikin dukiyoyinmu. Allah ce kul, ka ce da su ma anfaqatum min khairin, duk abin da za ku kashe na dukiya don ciyar da wani, to ga wanda za ku fara da shi, falil walidaini, farko mahaifanka guda biyu, uwa da uba, ko da ba musulmai ba ne ba, wajibinka ne ka ciyar da su, wajibinka ne ka shayar da su, wajibinka ne ka sama musu wurin zama da za su zauna inda ya dace da yanayin damina in lokacin damina ne, ko lokacin sanyi in lokacin sanyi ne, ko lokacin zafi in lokacin zafi ne. Falil walidaini wal aqrabina, sai kuma dangi mafiya kusanci, yayye, kanne, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko wanda kuke uwa ɗaya. Wal yatama, daga nan gurin kuma sai marayu, su ma ya kamata su amfana da wani abu na dukiyarka. Kana da wadata a garinku ko a unguwarku, kuma ya zanto akwai marayu, ya kamata su amfana da wani abu na wadatar da Allah ya baka, na dukiyar da Allah ya baka. Kai ma ka tuna cewa mai yiwa za ka mutu ka bar ƴaƴanka, ko da kana tsammanin kana da dukiya za su iya talaucewa bayan mutuwarka. Ai za ka so su ma a yi musu ihsani, a kyautata musu. Wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Mutane su tsoraci Allah, su yi takawa, su faɗi magana ta mai kyau, su yi takawa, su mu'amalanci ƴaƴan mutane da takawa, kuma su faɗi magana mai kyau game da ƴaƴan waɗansu, domin su ma in sun bar zurriyarsu ƙanana waɗanda ba su girma ba, ko da bayan mutuwarsu Ubangiji ta'ala ya kawo wanda zai faɗi magana ta takawa, ta mu'amala mai kyau game da ƴaƴansu, kuma magana mai kyau game da ƴaƴansu. Abinda wancan aya take nuna wajen. Dan haka falil walidain wal aqrabina wal yatama wal masakin, kuma ku ciyar da miskinai, wa ibn sabil, da kuma wato matafiyi wanda guzurinsa wato ainihin ya kare. To kaga a nan gurin sai aka bi abin aka fara da al'aulawiyya, al'aula fal aula, mafi kusanci sannan mafi mai bi masa sannan mai bi masa sannan mai bi masa. Idan dukiyarka ta kare akan iyaye, baka da abin da zaka ba dangi makusanta, to shikenan. Idan kuwa ka samu abin da zaka ba makusanta, baka samu abin da zaka ba marayu ba, shikenan. In ka samu abin da zaka bai wa iyaye da dangi makusanta da marayu, miskinai ne ba su samu ba, shikenan. Ma'ana ana son ka yi tartibul aulawiyya, wato ka jeranta al'amuran yadda suke, wannan sannan wannan sannan wannan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Huraira, manzo Allah ce khairu sadaqati ma kana an zahari ghinan, sadaka mafificiya wadda mutum ya ciyar da abin da ya ɗoru akan bukatarsa. Sai ce wabda abi man ta'ul, fara da wanda tilas ne ka ciyar da shi. An gane ko? Wannan hadisin kenan haka ya kawo a dan dunkule, duk da ya dan fada da abin ya ce wabda bi man ta'ul, amma sai wani hadisin ya zo wanda Imam Ahmad ya ruwaito da Imam Al-Hakim an-Naisaburi daga Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tasaddaqu, ku rinka yin sadaka mana. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya Rasulullahi indi dinar, ina da dinari ɗaya. Qala, sai manzon Allah ya ce amsikhu ala nafsik, to kai buƙatar da ta shafi kanka, cinka, shanka, suturanka, maganinka, sauran bukatunka na rayuwa na tilas. Qala, sai ce indi akar, banda shi ina da wani dinaran. Qala amsikhu ala zawjatik, sai ka ciyar da matarka abin da ya shafi abincinta, suturanta, tufafinta, wurin zamanta da sauran abin da ya shafi wannan. Qala, sai ce indi akar, ina da wani banda wannan. Qala amsikhu ala waladik, sai ka ciyar da 'ya'yanka kenan da shi.
Qala indi akar, ya ce banda wannan ina da wani. Qala anfiqu ala khadimika, ka ciyar da shi ga bawanka. Lafazin khadim yana ɗaukar ma'anar bawa, sannan lafazin khadim yana ɗaukar ma'anar yaron gidanka wanda yake maka hidima, mace ce ko namiji, mai maka wanki ko mai tuka maka mota ko mai wa matanka wanke ko mai wa matanka wanke wanke ko ma waye ya shafi. Qala indi akhar, ya ce banda wannan kuma ina da wani dinarin. Sai manzo Allah ce anta absaru, to kai ka fi sanin kuma ina zaka mika shi, ni dai na jera ma wannan sannan wannan sannan wannan sannan wannan. Kaga akwai tartibul awlawiyat kenan. Kaga kenan mutum ya fara da kansa, sannan kuma wato ainihin iyalinsa, matarsa, mace tana da haƙƙi mai girma a kanka, sannan kuma ƴaƴanka, sannan wani sannan wani, kamar yadda manzon Allah ya tartibi a cikin wannan hadisi. Yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Sai Allah ce wa ma taf'alu min khairin, da abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Ubangiji ta'ala yana sanar da shi. Ma'anar Allah yana sanar da shi, abin zai zama kararre tsararre a wajensa, ladan zai tabbata har ka je a baka ranar tashin kiyama. Sai Allah ce
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kutiba alaikum alqitalu, an wajabta yaki akan hukumar mu ne, wato ku yi yaki domin yaɗa kalmar Allah a bankasa, ku yi yaki kuma domin ku ƴanto ƴan uwanku musulmai da suke cikin wani hali na kaskanci, waɗanda aka danne su ake zaluntar su, domin da yawa daga ciki dai yaɗa kalmar Allah a bankasa. Faliqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillahi fayuqtal aw yaghlib fa sawfa nu'tihi ajran azima. Sai Allah ce wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi. Kaga dai kalmar fi sabilillahi ta mai su a nan gurin. Sannan na biyu, idan an samu waɗansu musulmi masu rauni, minority ne su a wani wuri, an danne su, ana zalunta su, ana karkace su, to kuma ya halatta ku yaki don ku kwato su, don ku sama musu yanci. Sai da ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, sai ce wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani. Haka ku yi yaki domin yanto al mustad'afina masu rauni min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, cikin mazaje ne, mata ne da yara kanana. Allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Duk ana yaki domin waɗannan, dan tabbatar da adalci, dan kwatan haƙƙin wanda aka zalunta. Da haka Allah ce kutiba alaikum alqitalu, an wajabta yaki akan ku, wa huwa kurhun lakum, gashi ku kuna kin shi tunda kuna kin mutuwa. Wa ta an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Yaso da dama za ku iya kin wani abu sai ya kasance shi ne alkhairi a gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, kuma zai iya yiwa ku so wani abu alhali kuma sharri ne a gare ku. Kin yaki da kuke yi ɗin nan dan saboda kuna jin tsoron mutuwa, a cikin yin yaƙin nan ne za a samu shahada, wanda ita ce mafi girman abin da mutum yake so ya samu. Sannan a cikin yaƙi ne za ku samu cikakken yanci na ku yi addinin ku, tunda idan ba ku yi yaƙin ba sai ya kasance an tauye muku haƙƙoƙinku na addini. A cikin yin yaƙi ne za ku kwato zaluncin da aka zalunci masu raunin cikin ku. Akwai abubuwa da dama waɗanda yake alkhairi ne mai yawa, amma ku kuna ƙi tunda kuna jin tsoron mutuwa. Shine an sa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Khair din da Allah ya ambata a nan bai siffanta shi da yawa ba, amma a wani lokaci ce fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera, sai aka siffanta khairin cewa yana da yawa. Ma'ana wani lokacin za ku iya kin abu kuma a cikin wannan abun akwai alkhairi mai tarin yawa, ba wai alkhairi dan gangani ba. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wani lokacin kuma za ku iya san abu, shine son ku zauna kar ku yaki, san a zauna lafiya, yau a dake ku nan a ce ku zauna a zauna lafiya, yau a cuce ku nan ku ce a zauna lafiya, yau a yi wannan a ce ibadu rahmanin lazina yamshuna ala ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. Ma'ana idan aka mare ka nan gefen sai ka juya ɗaya gefen, dan gurin wasa in qalu salama qalu salama ne. Ake faɗa daban, amma kuma ai fa man tada alaikum fa atadu alaihi mislu ma tada alaikum, ita ma tana nan.
Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, ita ma tana nan. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, ita ma tana nan. Da haka sai mutum ya ɗauki ɓangare na ayoyi, qalu salama, qalu salama, ya rayu akan haka, sai ya rayu cikin kaskanci, cikin wulakanci, baya da yanci. Amma dole akwai lokacin da za ta yi qalu salama, bayan Allah ku yi haƙuri, za a duba a ga yaya za a bi muku kadin ku ko ba za a bi ba. Aka sake yi, aka sake yi, aka sake yi, sai ka ce ku bayan Allah qalu salama mun ajiye ta. Daga yau fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Daga yau wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Wannan ana bin al'amura ne kowanne dalla dalla, daki daki. Abin da yake kuskure shine mu ƙyale ragamar al'amuran mu a wurin marasa ilimin cikin mu, a wurin masu ƙananan shekarun mu waɗanda ba su yi karatu mai zurfi ba, ba su da gogayya da rayuwa, ya kasance su ne za su rinka mana shiftar mai zami. To wannan shine kuskure. Amma matuƙar za mu danka al'amarin mu wurin masanan cikin mu, dattijan mu, masu tsoron Allah cikin mu, malaman cikin mu waɗanda suke bin sunnar Manzon Allah, to shikenan sun san kowace aya inda ya dace a sata, wadda ta dace a sata a can a sata, wadda ta dace a sata a can a sata. Amma in muka ƙyale abu, ko malaman da suke da haƙƙin su yi haka sai ba su yi ba, jagorori da suke da haƙƙin su yi haka sai ba su yi ba, shugabanni da Ubangiji ta'ala ya ba su girma, ya ba su matsayi na shekaru, suka san jiya, suka san yau, suka san tun shekaran jiya, ba su ce komai ba. To abin da ke faruwa sai ga al'amura sun koma hannun. Saboda haka wajibi ne al'umma ta sami ulubakiyatin yanhauna anil fasadi fil ard. Dan ulubakiyya su ne tsaro na kowace al'umma, su ne security din al'ummar, su ne ganuwar na kar musiba ta fada kanta. Su ko ulubakiyya yadda suke, suna da ilimin addini, suna da sani game da rayuwa, suna da ƙwarewa ta fuskar rayuwa, suna da kishin al'ummarsu, suna tunanin al'ummarsu ne ba kawunansu ba, jama'ar su ba gidajensu ba, ba ƴaƴansu da jikokinsu ba. Ulubakiyya kenan. Suna ƙoƙarin su hana barna, za a cuta al'ummarsu ba za su yadda ba. Tun daga gwamnatin kasa har gwamnatin sama, in za ta yi al'ummarsu ba daidai ba, sai su je su same ta. Abu kaza da kuka yi bai dace ba. Dan wannan cin mutuncin al'ummar da muke wa shugabanci ne, kuma dole mu yi magana a madadin su. Nauyin mu ne mu ce muku kaza, nauyin mu ne mu ce muku kaza, nauyin ku ne ku kuma ku ɗauka ku gyara. Ina fata an fahimta. To dole sai an samu wannan sannan al'amura za su gyaru. Amma in ba a samu wannan ba, al'amura ba za su gyaru ba, za a yi ta shan wahala ne. Da haka manya-manyan mu da Ubangiji ta Allah ya ba mu, masu shekaru, masana ya kamata, masu ilimin addini, wanda suke da ilimin zamani, waɗanda suka dole ne ya kasance suna wakiltar al'umma ta yadda ya dace. Dole ne ya kasance su wakilci al'umma din. Amma in ba su wakilci al'umma ba fa, to duk wanda zai fito ya magana kuma kasu ce masa kayi kuskure. A ku ku yi mana daidai din. Domin idan ka ƙi yin daidai a matsayinka na babba, to sai yara sai su kuskure. Idan a matsayinka na babba baka ce a zubar da shara wuri kaza ba, kai wurin da za a zubar, sai a zubar ko ina, sai gari ya zama duk bola, sai gari ya zama duk juji, sai cuta ta kama mutane gaba ɗaya da kama duka ba su da lafiya, dan shugabannin su ba su da kishi. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To dan haka dole ne a cikin al'umma a samu ulu baqiyatin yanhauna anil fasadi fil ardi, wanda za su tsaya su wakilci al'umma. Amma lalle abin nan da aka yi mana na cin mutunci na cewa a zo a yi zaɓen sarauniyar kyau a Najeriya, cewa a yi zaɓen fa ko ba cikin Ramadana ba cin mutunci, kuma sakacin mu ne mu musulmai, domin da ƙuri'ar mu wannan gwamnatin take tsaye da gindinta. A yau gwamnatin nan ta tarayya da ƙuri'ar musulmi take tsaye da gindinta. Kaga sakacin mu ne kuma bari wani bai tafi haka. To amma na tabbatar cewa ko dai ita gwamnatin ta yi ƙoƙarin ta gyara in Allah ya so ta da alkhairi, wanda ba wanda muke nufi da sharri. Za mu so yau a ce George Bush ya furta kalmar shahada ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Amma idan ya ki, babu yadda za mu yi da shi, dole mu yi adawa da shi. Wannan kaddara ce ta kama mu yi adawa da shi tunda ya ki kalmar shahada. Amma in san mu ne ya faɗa, to balantana kuma Obasanjo, ai in san mu ne ya faɗa, in san mu ne ya yi adalci, in san mu ne ya kare haƙƙin mutum. Amma in bai kare ba, dan Allah ya za a yi mutunci. Yanzu abin da ya faru a Kaduna, ita san gwamnati ne wannan abin ya faru? San ma'aikatan tsaro ne wannan abin ya faru? Me yasa ba su ba da report ga hukumar tsaro ba cewa abin da aka rubuta a cikin jarida kaza rashin mutunci ne? Kafin ta fito, ina ɗan security duk cewa ba inda wani abu ne da ya shafi gwamnati, dan kafin jarida ta fito an riga an ƙwace ta gaba ɗaya daga hannun jama'a. Amma tunda manzon Allah aka zaga, baya da gata a Najeriya, baya da gata a Villa na Abuja, baya da gata a dukkan zuwa kenan kuma zai wuce a haka. In Da a ce gwamnati za a ciwo mutunci, ko a ce wani sirrin su, ko wani sama da faɗi su, ko waɗansu kwangilolin su, wallahi kafin jarida ta fito yan security sun riga sun gani, za a yi season ɗinta a hannun jama'a gaba ɗaya, ba za a ganta. Amma tun da wannan ne shikenan. Inda a ce da ta fito ma'aikatan tsaro, inspector general na 'yan sanda, ko wani director SSS, ko waye, ko gwamnati, ko shugaban kasa, ko mataimakin shugaban kasa, ko wane ne, sun fito sun ce gaskiya wannan abin bai dace ba, a rufe kamfanin jarida kaza, abin da suka yi zai zama barazana ga zaman lafiyar Najeriya, zai zama barazana ga jaririyar demokuraɗiyyar da ake tafiya da ita, za ta samu targaɗe da karaya a wuya. Ka san ko ba a ɗora karewa a wuya. Don haka a rufe wannan jaridar. Dan Allah, inda ake gwamnatin tarayya ta yi taraf ta yi wannan, musulmi za su kosa wannan ofishin na a jiya muke magana da Malam Yakubu Musa Hassan Sautu Sunna, yake cewa su da aka tsara sun riga sun ɗauki mataki. Ya riga ya rubuta takarda a matsayinsa na shugaban ƙungiya na Jama'atu Izalatul Biɗa Kamata Suna jihar Katsina, ya aika dukkan local government da an shiga goman ƙarshe to a shiga alkunut akan dukkan wanda yake da ruwa da tsaki wajen bakuntar wannan tsiyar da tsiyatakun da za a yi na Najeriya na zaɓen sa da kyau, a sa su a cikin alkunut, Allah ya wurga aniyar. Yace ya aika dukkan karamar hukuma za su fara goman ƙarshe, za a fara har illa ma sha Allah. Wallahi na yi masa addu'a cikin taban, Allah saka maka da alkhairi, muna tare da kai. Da su kuma sai ga waɗansu sun yi mun waya a Kano fa, mata na musulmai gobe sun shirya a ƙasa za su haɗu su je ƙofar gidan mai martaba sarkin Kano su yi sallar nafila raka'a biyu, su isarwa da sarki saƙon cewa an ci mutuncin addini a Najeriya, kuma su la'anci wanda abin ya shafa a waje. A Kaduna ana nan, a Supreme Council abin of Sharia in Nigeria su ma suna nan suna shirin nasu. Ma'ana babu yadda za a ƙyale. Wato ya kamata gwamnati ta ba da shela ta ce an rufe wannan jarida ta zuzze, an kama wannan marubucin, an gabatar da shi kotu, ya kawo abin da zai zama barazana ga tsaron lafiyar kasa. Na tabbatar hankalin musulmi zai kwanta. Amma a ƙyale shi yayi fitina, to ai kaga musulmai kenan gwamnati bata kare su ba, sai su yaya. Ma'ana su ɗauki dokoki a hannunsu tunda gwamnati ta ki ɗaukan doka a hannu. Ba wanda zai so jama'a su ɗauki doka a hannu. Dan ɗaukar jama'a su ɗauki doka a hannu baya da kyau, baya da daɗi. Wurin da aniyar kasa yake lalata ta yake. Mai ya rusa Liberia? Ɗaukar doka, mutane su ɗauki doka a hannu. Mai ya rusa Sierra Leone? Ɗaukar doka a hannu. Burundi, Rwanda, Congo Kinshasa, duk mai rusa su? Me ya ɗaiɗaita Angola tun da suka samu 'yancin kai zuwa yau ba zaman lafiya? Ɗaukar mutane su ɗauki doka a hannu. To ina amfanin ma'aikatan tsaro duk suna ganin wannan ba sa ɗaukar mataki a kai? Ina amfanin shugabanni da tijai masana da sauransu suna ganin ba sa ɗaukar doka, ba sa ɗaukar wani abu a kai? Dan me ba za a yi magana ba? Dan me ba za a hana ba? To kace da muke da gwamnati, wato in dai tana son ta yi wa Najeriya gata, ta yi maza ta yi hanzari ta ɗauki doka a hannunta, kar ta bari jama'a su ɗauka a hannayensu. Ba ma so jama'a su ɗauki doka a hannunsu, amma in ya zame musu tilas babu yadda muka iya. Kamar yadda wani ke cewa wa in lam takun illa al-asinnatu markaban fa laysa ladal musarri illa rukubuha. In ka daga kafa ka nemi inda zaka dora ka rasa sai akan mashi, to dole dai ka dora ko akan mashin ne, dan kafar ba za ta tsaya a haka ba. Kaga wannan kuma wani abu ne daban. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ubangiji ta'ala shi ke da sani, ku ko ba ku da sani. Saboda haka muna nan muna zura su ko mu ga ƙungiyoyin addinin jihar Borno da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza me za su yi. Kun ji dai Sautin Sunna a jihar Katsina, kun ji abin da yi. Ma ji a nan gurin akwai Aswatu Sunna ko babu? Ma ji. Aya ta gaba Allah ce.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Al-Imam Ibn Jarir Tabari a cikin littafin sa na tafsiri, da Imam Ibn Abi Hatim shi ma a littafin sa na tafsiri, da Imam Al-Baihaqi a cikin littafin As-Sunan Al-Kubra, dukan su sun yi tarayya wajen ruwaito hadisi daga Jundub ibn Abdullah. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zaɓi waɗansu zarata cikin sahabbai, ya ɗora Abu Ubaida ibn al-Jarrah ko Ubaida ibn al-Harith ya zanto ya shugabance su domin su je wato su leko asirin abin da mutanen Makka suke. Lokacin da aka sanya wannan sahabi ko da Abu Ubaida ibn al-Jarrah ko Abu Ubaida ibn al-Harith, wato sai ya rinka jin takaici da damuwa na zai tafi ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya son rabuwa da manzon Allah. Da manzon Allah ga haka sai ce to kai zaman ka, sai ya kira Abdullahi ibn Jahsh sai kai jika a madadin sa. Aka zaɓe shi da wadansu zaratan sahabbai mutum bakwai ko wani adadi ne ban ba su da yawa, aka ce su tafi. To manzon Allah ba shi wata takarda ya ce kar ka karanta sai ka bar gari. Da aka yi nesa nesa da gari ya buɗe takarda, sai ya ga abin da manzon Allah yake cewa a cikin takardar: na ɗora maka nauyin ka je ka yi aiki kaza, ka yi aiki kaza, ka yi aiki kaza, ka leƙo min asirin kafirai kaza, amma cikin waɗannan da suka tafi tare da kai kar ka tilasta wani, ka ba su labarin ga inda za ka, dan sun fita ne ba san inda za su tafi. Yace duk wanda ya ga zai iya zuwa ya bi ka ku tafi, wanda ya ce ba zai iya ba ƙyale shi ya dawo gida, ku ku yi gaba. Sai ya karanta musu saƙon manzo Allah, ce to kun ji fa abin da manzo Allah ce. Mutum biyu daga ciki suka ba da uzuri suka koma gida, sauran kuma suka ce a tafi. Da suka tafi suna tafiya sai suka game da tawagar kafirai daga cikin mutanen Makka, cikin su akwai Ibn al-Hadrami, shine shugaban su. Suka yi musu kwantan bauna, suka kai musu farmaki. Aka yi dan sare-sare da juna, suka kashe Ibn al-Hadrami, suka kama waɗansu daga ciki a matsayin fursunonin yaƙi, sauran kuma suka gudu. To hakan ya kasance a ƙarshen Jumada Sani, za a shigar Rajab, wanda su a tsammanin su wannan ranar ita ce cikon 30 na Jumada Sani, gobe 1 ga Rajab. A ce yadda lissafin yake a Rajab, wannan Jumada Sani ya tsaya tun 29 ga wata, da haka yau 1 ne ga watan Rajab, watan Rajab kuma ba a yaki a cikin sa. Ina fata an fahimta. Kaga sai suka samu kansu cikin kuskure, shine kaiwa abokanan adawa hari amin a cikin wata mai alfarma, shine watan Rajab. Domin waɗannan watanni guda huɗu, da Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram da Rajab, an haramta yaki a cikin, sai dai an kawo musulmai hari. To amma su a tsammanin su ƙarshen yini ne na Jumadal Sani, ba san ba 1 ne ga watan Rajab. To da haka ta faru, sai kafaran Maka suka samu abin da za su aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gashi nan ya ce a daina yaki a cikin wata mai alfarma, ya turo mutane an zo an yi yaki, har an yi kisan kai, har an ribace waɗansu. To wannan addinin kenan, wannan kuma bin Qur'ani din kenan, bin sunnar kenan. Ma'ana ta san idan ka samu wata tangarɗa shi imani da aqidar ka ma sai kafa ma hujja da ita. Ko shi dan bid'a ne sai ce to ka gani sunnar kenan, ba fa dan ya yarda da sunnar ba, ma'ana dai yana ganin ga wata ka'ida da ka ɗaukan wa kanka kuma yanzu ka karya ta, da haka ya samu abin da zai zarge ka da shi. Shine Allah sai saukar da wannan aya, yas'alunaka an ash-shahr al-haram qitalin fi. Wannan riwaya kuma riwaya ce wadda Ibn Hajar ya inganta cikin littafin sa al-Ujab fi Asli Bayan al-Asbab, yana da littafi na asbabun nuzul. Yas'alunaka an ash-shahr al-haram qitalin fihi, suna tambayar ka dangane da wata mai alfarma, qitalin fihi, yin yaki a cikin sa. Qul, kace da su, qitalun fihi kabir, lalle yin yaki a cikin wata mai alfarma kabirun min az-zunub, babban laifi ne, abu ne wanda bai dace ba a yi. An gane ko? Shine kul qitalun fihi kabir. Sai ce wa saddun an sabilillah, amma kautar da mutane daga tafarkin Allah, za su yi imani a hana su, wa kufrun bihi, da kafirce wa tafarkin Allah din, rashin yarda da musulunci, wal masjidil harami, da kuma kautar da mutane daga ɗaki mai alfarma in sun zo za su yi umara, irin yadda kuka yi wa annabi da ya zo A sulhul Hudaybiya kuka hana shi shiga Makka ya umara. Ai wannan annabin Allah ne ya taho tare da shi da sahabbai sun yi ihrami za su kuka hana su shiga. Shine wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu, da fitar da ma'abota garin Makka cikin garin, ku kore su, ku tilasta su su yi hijira. Kun sa sun hijira farko da ta biyu zuwa Habasha, kuka sa suka yi hijira ta uku kuma zuwa Madina. Taron waɗannan al'amura gaba ɗayan su akbaru inda Allah, su ne mafi girma a wajen Allah sama da kisa ɗin da aka yi. In kuna zargin manzon Allah cewa ya umarci sahabbai sun yaki cikin wata mai alfarma laifi ne, to ku lissafa irin ku yi kididdiga mana barnar da kuka yi, ta'addancin da kuka yi, saddun an sabilillah, kun hana mutane su imani, wanda yi ku kama shi ku daure, ku rinka masa lalas da wuta, ku bankare shi, ku sa shi a cikin rana, a sahara, cikin tsananin zafin rana, kuna cewa sai ya kafir. Kufrun bihi, kafir ce wa Ubangiji. Wal masjidil harami, nan wal masjidil harami ay saddun anil masjidil harami, kautar da mutane, hana su zuwa ɗakin Allah su je su yi tawafi, hana su zuwa su yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa ikhraju ahlihi, korar mutanen Makka daga cikin garin Makka din. Su ko sun yi imani da Allah, garin na Allah ne, za su zo su bautawa Allah a wurin da yafi ko ina tsarki. Kun kore su ko kuma kuna shirka a wajen. An gane ku? Shine wa ikhraju ahlihi min. To waɗannan ababai da aka lissafa gaba ɗaya akbaru inda Allah, su ne suka fi girma a wajen Allah sama da abin da manzon Allah ya sa sahabbai su. Sai ce wal fitnatu akbaru min al qatl. Wal fitnatu shirka, kamar yadda Mujahid ya fassara, haka Abdullahi da Abbas ma fassara al fitnatu shine ashirk. Shirka akbaru min al qatl, ta fi girman laifi sama da kisa. Kamata ya ku zargi kanku ku da kuka yi shirka, kar ku je ku samu wani wanda ya yi kisan kai kuna zargin sa, domin kisan kai in laifi ne kabira ce daga cikin kaba'ir, amma shirka kuwa wato ainihin kafirci ne, fita ne daga musulunci. Da mutum ya yi laifi wanda kabira daga cikin kaba'ir, da kuma mutum ya fita daga musulunci gaba ɗaya, wanda ya fi girman laifi? Shine ma'anar wal fitnatu akbaru min al qatl. Sai ya zanto mayar da martani wato ainihin game da waɗancan kafirai da suke zargin musulunci. Allah ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Kafirai ba za su gushe ba suna yakar ku har sai sun yi ƙoƙari, har sai sun sa kun yi ridda kun bar addinin ku, in istata'u, inda za su samu dama. Za su yake ku, za su tursa ku, za su gallaza ku har ku bar addinin ku. Wa man yartadi minkum an dinihi, cikin ku duk wanda ya ridda ya bar addinin sa, fa yamut, kuma ya zo ya mutu, wa huwa kafirun, yana mai kafircewa Allah, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Irin waɗannan ayyukan su sun riga sun lalace duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar, irin waɗannan kuma su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin ta. A nan Ubangiji ta'ala ya nuna ba za su gushe ba suna yakar ku har sai sun sa kun yarda kun bar addini inda za su samu dama. To a wani wuri sai ya nuna daga ƙarshe dai sun sallama, sun san ba za ku bar addinin ba. Al yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kafirai sun riga sun ɗebe tsammani, sun san ba za ba yanda za a koma kan addinin su na gargajiya, sun san ba zai yiwu ba, sun ɗebe tsammani. Wannan kalma duk da tana gaskatuwa ne akan kafiran Makka da suka zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma faɗin ma'anar ta zai shafi hata kafiran yau. Domin in akwai wani abin da zai sa a daina musulunci shine yaƙin da Amerika ta shelanta, yaƙi da ta'addanci, a fakaice yaƙi da musulunci, wanda ta taro waɗanda suke ƙawayenta don su taya ta yi, a rufe wancan ƙungiya ta musulunci, a ƙwace akawun ɗinsu, a ƙwace dukiyoyinsu, a rufe akawun ɗinsu, a yi wane ne. Duk wannan bai kara musulunci komai ba sai bunƙasa da ɗaukaka. A ina kuma? A cikin Amerika. Bai kara wa musulmi wani abu ba sai ƙarfi. Domin a Amerika da can kila ta ɗauka tana barci ne ko gyangyaɗi, aka kai mata hari, aka rusa cibiyar kasuwancin duniya, aka rusa wani ɓangare na Pentagon, aka rusa duk inda aka rusa, kila gyangyaɗi suke, to sai ta farka, sai ta ɗaura ɗamara, kuma tare da haka kuma sai aka sake kai mata hari. Ai wannan yana ba a ƙyale kuma ita kadai ba, sai aka rusa jirgin ruwan Faransa, jirgin ruwa mai ɗaukar mai, aka rusa nan, aka rusa nan, aka je can gurin waɗansu 'yan yawon shaƙatawa a Bali a Indonesia, aka rusa su, su ma duk suka tashi daga aiki. Aka je ma'ana ina amfanin farkawa da Amerika ta yi? Ɗamarar da ta ɗaura ta yaƙi da ta'addanci kamar yadda suke faɗa, ma'ana ta ɗaura ɗamarar da za ta shaƙe ta ta mutu.
Amma ba ta farga ba. Dan ba abin da wannan ya ƙara musulunci sai ɗaukaka da bunƙasa. Ba abin da ke ƙara musulmi sai ƙarfin hali da jajircewa kan abin da yake. Kuma duk suka gama yawa mutane ƙarya, ai matsalar Afghanistan ko Taliban matsalar, in kana karanta jaridun su ta ake waɗannan sun jawo wa kansu bala'i, ai cikin kwana 5 an gama da Afghanistan. Sai ga wankin hula ya kai su dare. Har ya zuwa yanzu babu wani gawurtaccen mutum daga cikin 'yan Taliban da aka kama, ba wani gawurtaccen mutum daga cikin 'yan Tanzimul Qa'ida da aka kama. Kawai sai an je an mutane ne akan titi, irin 'yan Islamic Relief Organization ɗin nan masu raba abinci ko raba magani, da an ganka da gemu da wannan kananka sai a kama ka. Ba haka wai masu izgili suke faɗa, da an ganka da gemu da wandonka na sunna sai a danke ka, kawai sai a tafi Guantanamo. Sai ce wannan ba dan Tanzimul Qa'ida, a sa a cikin rajista. Sai da tafiya ta yi tafiya aka sako yanzu wajen mutum ko 50 ne ko 40 duk 'yan Pakistan ne wanda ba su da alaƙar Tanzimul Qa'ida. American kanta ta sako su ta mika su a hannun Musharraf. Wannan ba ya zama abin kunya ba a gare su. To duk wannan abin da yake nuna wa ya uwa, ƙarfin Allah shi ne ƙarfi. Kuma duk wannan abin da yake nuna wa shi ne azzalimi duk ƙarfin sa sai kaga Allah madaukakin sarki ya ƙwace masa dabara sai inda Amerika za ta yi cin zali, za ta yi zaluntar mutane, ta dawo ta yi wa kanta adalci, ta sake lissafi, da ta riga ta huta. Amma sai ta zo take ta magance wato matsalolinta ta hanyar ƙarfi, sai ya zanto matsayinta kamar matsayin likitan da ya samu wani yana zazzaɓi sai ya ba shi magani don ya waraku, kuma sai kuturta ta kama shi. To kamar matsayin Amerika kenan a yau, ta so ta magance zazzaɓi sai ta haifar da kuturta, kaga lamari ya lalace gaba. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum an dinihi, cikin ku dukkan wanda ya yarda ya bar addinin sa fa yamut, sai ya mutu, wa huwa kafirun, yana mai kafircewa Allah, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, irin waɗannan ayyukan su sun lalace duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar, irin waɗannan ƴan wuta ne su, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin ta. Malamai sun yi saɓani kan wannan aya, hukuncin mutumin da ya ridda. Shin da zaran mutum ya yi ridda ne aikinsa da ya yi na baya ko shekara 10 ya yi yana musulunci zai rushe, ko kuma sai in ya mutu akan riddar? Sai malamai suka maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce da zaran ya yi ridda aikin da ya riga ya rushe. Ina fata mun fahimta, ba wai sai in ya mutu ba, daga yin riddar aikin ya rushe. Menene hujjojin ku? Suka ce Allah ce wa man yakfur bil imani faqad habita amalu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wa laqad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin. Allah ya lissafo annabawa tun daga wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima zuwa wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai ce walau ashraku, walau ashraku bi la habita anhum ma kanu ya'malun. Suka ce ta aka da sun shirka da aikin ya lalace. A can la in ashrakta la yahbatanna amalu, in kai shirka aikin ya rushe, wala takunanna min al-khasirin. Wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu. Sai Imam Malik suka ce ba ruwanmu da ya yarda aikin ya lalace. Imam Shafi'i ce a'a, sai in ya mutu akan ridda. Menene hujjar ka Imam Shafi'i ce wannan ayar? Dan Allah ya ce wa man yartadi minkum an dinihi fayamut, wanda ya ridda cikin ku ya bar addinin sa fayamut, sai ya mutu, wa huwa kafirun, yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum. Meye sakamakon sabanin a ilmance? Sakamakon sabanin a ilmance shine mutum ne yayi shekara 10 ko 20 akan musulunci, sai ya zo ya ridda ya bar addini. Bayan wata ɗaya aka yi masa wa'azi sai ya dawo. To da ya dawo cikin musulunci yanzu, idan mun ɗauki ra'ayin sa Imam Malik, aikin da ya yi na shekara 10 zuwa 15, 20 duk ya rushe, yanzu ko ya dawo ba za a mayar masa da shi ba, sai dai ya mai ya sake sabo. Idan mun ɗauki fatawar Imam Shafi'i, aikin da ya yi tun da dai bai mutu akan ridda ba ya dawo musulunci, aikinsa na shekara 20 yana nan, yanzu da ya dawo zai ci gaba, zai gina ne akan wancan. Ina fatan kun fahimta. To yaya a yau ina za mu bi, mu bi Shafi'iyya ko mu bi Malikiya? Ga hujjar Imam Shafi'i: wa Man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Shaykh Muhammad al-Amin Shankiti, Allah ji kansa da gafara, duk da cewa dan malikiya ne fitacce, gawurtaccen malami na Mauritania da ya rayu a Saudiya har kuma ya rasu a can. A cikin littafin sa Daf'u Ihamil Ittirabi an Ayil Kitab ya ce a gaskiya kaulin Shafi'i ajra alal usul. Akan wannan matsalar maganar Shafi'i ta fi tafiya da ka'idoji na usulu sama da maganar Imam Malik. Yace domin ka'ida waɗancan ayoyin gaba ɗaya sun zo ne mutlaq, wannan ayar ta zo muqayyad, wala budda min hamlil mutlaqi ala al muqayyad, ko ba haka ba? Wa man yakfur bil imani mutlaq walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun mutlaq, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin mutlaq. Amma nan wa man yartad minkum an dinihi fayamut muqayyad ne, la budda min hamlil mutlaqi ala al muqayyad. Wannan ita ce ka'idar. Amma fa Imam Malik shi baya sallama da gaggawa, ya ce shi wannan abin da aka ce ku lura da ayar, sakamako biyu ta faɗa, laifi biyu ta faɗa. Wa man yartad minkum an dinihi laifi na ɗaya kenan, fayamut wa huwa kafirun laifi na biyu kenan. Me sakamakon laifi na farko? Yace fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Me sakamakon laifi na biyu? Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Assalam. Wato maganar ba haka take tafiya ba. Ina fata an fahimta. Wannan magana da ya faɗa wato yana nufin in dai mutum ya yarda din kawai aikin ya rushe. Maganar zai shiga wuta, to in ya mutu akan ridda kuma zai shiga wuta, in ya dawo to ba zai shiga wuta ba, amma dai aikin baya ya rushe sai ya sake sabo. Shi haka ya ɗauka. Amma sauran malamai ba su sallama masa akan wannan ba. A gaskiya maganar waɗancan malamai ta fi ƙarfi sama da maganar Imam Malik. Ina fata an fahimta. To sai Allah ya ce mai aya ta gaba wanda za mu tsaya kanta.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Ubangiji ta Allah ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hajaru, da waɗanda suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi dan yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa, ulaika yarjuna rahmatallah, irin waɗannan su ne suke fatan rahmar Ubangiji, wallahu ghafurur rahim, Allah ko mai gafara ne mai jin kai ne. Ibn Abi Hatim ya ruwaito magana daga Jundub ibn Abdullah cewa waɗancan mutane waɗanda manzon Allah ya tura har suka kashe wani cikin kafirai, a mushrikai sun yi ta faɗin maganganu a kansu cewa lam yakunu asabu wizran falaysa lahum ajrun, ko da ba su samu zunubi ba tunda sun kashe mutum a cikin watan da a aqida su mai alfarma ne, to fa ba su da lada. Sai Allah ya saukar da wannan aya da dai sun yi imani kuma sun yi hijira sun yi jihadi, to duk wanda yake da wannan sifar ay yarjuna rahmatullah. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad ya ce mabudin kafa daula islamiyya shine wannan. Farko a sami umma mu'mina. Idan umma ta yi imani, imani ya shiga zuci, tasirinsa ya bayyana cikin gabbai da ma'amalolin mutane, saye da sayarwansu, da an gansu an gama su imani. Sai kuma wallazina hajaru, umma muhajira ta yi hijira, sannan kuma wallazina jahadu wa jahadu fi sabilillah, ta yi jihadi, ya ce sannan sai daular musulunci ta na fata an fahimta. Dole a samu al-iman, al-hijra, al-jihad fi sabilillah, thumma ta'ti dawlatul islam. In babu imani, babu hijira, ballantana jihadi, ina daular musulunci za ta kafa? A dai lallaba a samu wani abu wanda ya fi babu. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ya mana gafara ya ji kanmu. A gobe idan Allah ya kai mu za a buɗe masallacin juma'a da wani bawan Allah ya gina a New Prison na nan gari. Ya ce kan faɗi sunansa. Shekaru 2 ko 3 da suka wuce lokacin da muka kai ziyara mun yi bayanin cewa akwai masallaci a wurin da ya kamata a ce an gina amma ba a gina ba, don haka musulmai da ke ciki suna sallah a waje. Muna kira ga waɗanda Allah bai wa hali, suke da hali, a je a gina wannan masallaci. To cikin iko Allah wannan bawan Allah shi bai ma zo karatun ba ranar da aka yi, a kafin ya ji karatun. Da ya ji kawai sai ya je ya samu hukumar prison din, ya nemi izinin cewa a ba shi dama ya gina.
Aka yi ta rubuce-rubucen takarda, a je Abuja, a dawo, a yi nan, a yi nan, har da ƙarshe aka ba shi izinin gina. Da na da satin da ya wuce ɗin nan cikin Ramadan ɗin nan, sai ya same ni a gida yake bani labari, masallacin da ka tallata cewa a samu wani ya gina, Allah ya bani iko na gina. Dan haka nake fata ka zo ka je ka buɗe masallacin, tunda ta hanyar ka na ji cewa shelar a zo a gina. To da haka na faɗa haka ne, na yi na in faɗi sunansa, ya ce karan faɗa, amma da Allah mu sashi addu'a, Ubangiji ta'ala ya albarkace shi, ya albarkaci dukiyarsa da iyalinsa. Ya tafi umra ma yanzu haka baya gari, amma dai dukkan shirye-shirye na buɗe masallacin sun tabbata cewa gobe za mu buɗe masallacin, kuma tuni an samu limami wanda zai riƙe wa su wanda suke cikin kurkuku sallah ta Juma'a a cikinsa, da hutuba da karantarwa da wa'azi da sauransu. Da haka irin waɗannan mutane Ubangiji ta Allah ya yawaita mana su. A sakamakon haka ko muka nemi taimako cewa duk waɗanda suke da iko su taimaka domin a je a taimakawa ƴan uwanmu musulmi da ke cikin wato gidan kurkuku, ga cikin azumi ake ciki yanzu, sawan abinci ne, a sutura ne, a kuɗi ne da za a sai abinci da sutura. A yau da muka yi tafsirin mata da safe, ba mu sanar da su ba sai ana saura minti 5 a tashi, amma suka har haɗa kuɗi a tsakanin mai 20, mai 10, kuɗin da ya kai naira 27,500. Amma maza tun ranar Asabar ne ta shela zuwa yau, ko mun samu 500 ɗin ban sani ba. Sannan kuma akwai Madrasatu Zahara, wata makaranta mai suna Madrasatu Zahara li Tawjihat Islamiyya a London ciki, su ma sun aiko da taimakon su na kuɗi, ga su a cikin wannan envelope ɗin, da kuma kayan abinci buhuna buhuna, duk suna nan gurin, kamar buhuna uku ne zuwa huɗu, na dai manta. Ubangiji ta ala saka musu da alkhairi, ko muna isar musu da cewa saƙon su ya zo gare mu, kuma da izinin Allah za mu je a madadin su mu wakilce su mu isar da wannan sako zuwa ga mabukata insha Allah. Da haka dukkan waɗanda suka taimaka, Ubangiji ta'ala ya taimaka musu, kuma waɗanda suke da sha'awar za su taimaka ba su da hali, Ubangiji ta'ala ya ba su wato ainihin ikon taimakawa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana.